Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
An bayyana yadda wata budurwa ta rasa hankalinta a dalilin yadda 'yan uwanta suka yi lalata da ita ta dubura. Ana zargin wasu 'yan uwa su huɗu da yin lalata da 'yar dan uwansu ta dubura har ta kai ga ta rasa hankalinta, wanda sanadiyan hakan ya sa yarinyar ta fara yin wari, inda tsutsa take fita a jikinta. Wannan halin ya sa yarinyar ta fara yin wani abu kamar kamun hauka, inda ta daina magana da kowa. Mahaifin yarinyar ya rabu da mahaifiyarta tun tana karama, inda ya ƙwace 'yar shi ya baiwa kakarta, inda uwar ta yi shekaru 7 ta ga yarinyar ba saboda ba gari ɗaya suke ba. Sai yanzu da ta kai shekara 20 aka dawo mata da ita da taɓin hankali, babu magana. Uwar ta ce da farko ta ɗauka cewa aljanu ne, sai daga baya aka ce ta kai ta Dawanau, asibitin masu taɓin hankali. Nan ne aka gane cewa ta fara kamuwa da taɓin hankali. Bayan yarinyar ta fara shan magani sannan ta fara magana, inda yarinyar ta shaida cewa ƙannin mahaifinta ne suke lalata da ita, wanda ta faɗa wa mahaifinta amma ya ki sauraron ta. Mahaifiyarta ta kai ta asibiti, inda aka gano ta samu matsala a duburarta, sai an yi mata flushing da ɗinki, inda uban ya ki bi ta kan lamarin sam, wanda har yanzu haka tana kan neman taimako.
Labaran Hausa da ɗumi su